Sannan kuma yayin da al'umma ke kokawa game da ƙarancin kwai a lokacin azumin watan Ramadana na bana, wasu 'yan kasuwa sun alakanta hakan da annobar mutuwar kaji da ake fuskanta ko kuma aka fuskanta gabanin watan na Ramadana a jihar Kano. A cewar guda daga cikin dilolin da ke sayar da kwai a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Malam Yusuf Ibrahim, annobar mutuwar kajin dai a wasu gidajen gonaki ta taka muhimmiyar rawa wajen rashin wadataccen kwanda ake fama da shi, duk da ana yawan samun ƙarancin sa a irin wannan lokaci sakamakon yawan bukatuwa da shi a wannan lokaci. Saratu Abdulkarim Giginyu na da cigaban wannan rahoton.
Mai sayar da kwai Malam Yusuf ya bayyana cewa mutuwar kaji a gonaki daban-daban sakamakon wata cuta ce ta janyo raguwar yawan kwan da ake samarwa a kasuwa. Ya kuma ƙara da cewa rashin wadataccen kwan ya sa farashin ya tashi fiye da yadda aka saba, lamarin da ke jefa masu sana'ar da kuma masu siye cikin kunci.
Gaskiya akwai dalilai da suke jawo abun kwai yayi karanci, ba ma iya cikin azumi ba. So amma dai duba da yanayin azumin, dama dole yana yin karanci saboda demands din yana karuwa sosai. So bayan nan kuma akwai cututtuka da suka dan faru a baya, an samu mutuwar kaji, sannan wasu da yawan kwastomomi sun ma fita daga harka, sun sai da tsofaffin kajinsu kuma ba su samu sun yi replacing na wannan abubuwan da suka rabu da shi din ba. To wannan ma ya jawo gaskiya an samu scarcity na kwai sosai. Gaskiya farashin kwai yana hawa, duk da dai cewa kuma daga gidajen gona gaskiya kwan yana fitowa a farashi mai ɗan dama-dama. Mutane ne waɗanda suke siya a waje su suke zuwa su ƙara masa kuɗi wannan farashin da ake gani da yawa. Amma dai aƙalla dai gonaki suna ƙoƙari wajen su ga cewa farashin da suka bayar bai yi yawa sosai ba, ta yadda misali mutane za su samu sauƙi wajen siya.
Haka kuma mun zanta da wasu masu siyan kwan.
Eh, abin da ya sa farashin sa ya ƙaru kuma yake karanci, sakamakon kajina ne da suka ciwo. Sun yi ciwo ne kajina Hausa da na Turawa ma gaba da bisa kawai yake karanci, yake ya karanci, ya mana karanci a nan. Gaskiya an samu ƙari zai kai na 2,500 ma zuwa 2,000 a ƙarin da aka samu na kwai sakamakon yankewa da
7,500. Ubangiji Allah ka mana sauƙin abin.
To ya yanayin cinikayya, kuna iya siya a haka?
Wallahi to sai dai a sai da shi kan 300 300 duk guda ɗaya.
A ƙarshe sun yi kira ga gwamnati da hukumomin da abin ya shafa su ƙara zage dantse wajen tallafawa harkar kiwon kaji domin samuwar kwan da kuma wadatar sayan da ya kamata. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.